Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya. Zuwa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin gata.
Ya rabbal alamin. Muna masu fara miƙa ƙoƙon bara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon shi kuma da dukkanin sunayen shi da sifofin shi mafiya tsarki da ɗaukaka, ya saukar mana da kwanciyar hankali da rahma da alkhairi da arziki da albarka a cikin ƙasarmu Nijar da ma dai sauran ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin ya rabbal alamin. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka kishi wata ɗabi'a ce wacce Allah ya halicci. So shi kishi kala biyu ne, akwai halattacce, akwai kuma haramtacce. Halattacce shine wanda aka yi shi akan mizani, aka yi shi kuma ba tare da ƙetarar iyaka ko ta'addanci ba. Da zaran ya kauce ma wannan turba, kishin ya kai inda za a zazzage juna, ya kai inda za a ci mutuncin juna, ya kai inda za a kai juna wajen bokaye da malamai da matsafa, ya kai inda za a wato yi gulma da annamimanci ga juna, to a nan kan kishin ya haramta. Tambaya a nan shine, me yasa ne Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya aure a Sayyida Khadija radiyallahu ta'ala anha? Yana zaune da Khadija har zuwa lokacin da wato Allah mai girma ɗaukaka ya yi mata cikawa, sai ya auri Sauda da Aisha, kamar yadda ya ci gaba da auraraki har dai ya auri matar shi Maimuna, wacce ita ce ta ƙarshe daga cikin matan da ya aura. Labarai sun zo akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata sama da 12 ko 13, amma waɗanda ya mutu ya bari guda tara ne. Allah yana da hikima da yawa